Kamar yanzu mu ne mata a misali, zaka ga mace ta bijire ma iyayenta a gida ta ce ita sai wani, kuma su haƙura su bashi. Cikakken sunana Usaina Adam Annuri, mutane da dama kuma sun fi kirana da Husna Adam Annuri.
Bisa ga dukkan alamu ke ma 'yar soyayya ce.
Gaskiya ne, ni 'yar soyayya ce kuma ina son soyayya, ina raya soyayya.
To me zaki dan gaya mana taƙaice kafin mu shiga wasu tambayoyin dangane da amfanin soyayya a rayuwar mutum, musamman ma budurwa?
Eh to gaskiya soyayya tana da amfani, ba ma budurwa ba, ga kowa ma. Budurwa, matan aure, samari, manyan mutane, dattijawa. Saboda shi soyayya an ka gina ta tafarkin gaskiya to za ta tafi ne tafarkin gaskiya. Sannan aka ce soyayya soyayya ne, abu ne mai daɗi wanda in dai yau da kullum kana yin ta koyaushe kuma zaka nishaɗantu a cikinta.
Me da me da me ke ganin soyayya na sawa mutum a zuciyarsa?
Eh to soyayya na sa farin ciki, soyayya na sa natsuwa, yana sa kuma ka gane abubuwa da yawa.
To akwai ilimi kenan.
Eh, akwai.
Ashe so ilimi ne.
Duk abin da kake so kana tunanin ba abin da ba za ka iya a kan shi ba.
To kin ji batu ake na so, ko ba haka ba? Kuma kin ce da ma ke ma 'yar soyayya ce kuma kina son soyayya.
Sosai kam.
Ya kike kallon soyayya a wannan zamanin ta kowace fuska?
Eh to gaskiya yadda nake kallon soyayya ta kowane fuska, yanzu zan iya ce maka soyayya ta lalace ba kamar na iyayenmu da yayyenmu ba.
Me yasa kika ce hakan?
Eh to akwai mutane da dama wa'inda ba sa ba mu soyayya lokacinta. Kuma tana son ita lokuta ne a bata lokacinta sosai. So yanzu gaskiya samarin yanzu ko kuma in ce da 'yan matan yanzu ba sa ba mu soyayya lokacinta.
Wato so ma yana da buƙatar lokaci?
Eh to.
Kamar ya kenan? Kamar kulawa da juna ko me ke nufi?
Eh, kamar kulawa da juna. Kulawa da juna shine babba a cikin su. Saboda ka san ana cewa ko zuciya tana son mai kula da ita. To balantana a ce abin da kake so yake son ka. Dole ne za a ba mu juna kulawa sosai.
Kina ganin ki idan ana ba da misali da soyayya irin na da na iyaye a baya, kina ganin ire-iren waɗannan soyayya za ta iya yiwuwa a wannan zamanin?
Eh, za ta iya yiwuwa in dai an gyara gaskiya.
Kamar ya kenan?
Eh to ka san
Ya su suke yin soyayya su da ya bambanta da na yanzu?
Gaskiya soyayyan da iyayen mu suka yi da yayyen mu shine soyayya na amana da alkawari.
Yanzu kuma?
Yanzu kuma yayi wuya gaskiya.
An sakaci, an samu akasi.
Gaskiya an yi sakaci.
Ba irin da ba.
Haka ne gaskiya.
To yanzu Husna, idan aka ce ki ba da shawara ko gyara a soyayyar wannan zamani, me zaki ce?
Eh to gaskiya akwai gyararraki da yawa a soyayyan zamanin nan. Gaskiya kamar yanzu saurayi da budurwa, idan ya ce ke ce, to dan Allah ya kiyaye ke ce din. Idan ke ma kika ce shi ne, dan Allah ki kiyaye shi ne din. Yanzu alkawari yayi wahala. Zaka ga kana son namiji ka bashi, kamar yanzu mu ne mata a misali, zaka ga mace ta bijire ma iyayenta a gida ta ce ita sai wani, kuma su haƙura su bashi. Amma daga ƙarshe saboda sakamakon bijire mishi
ba a san ransu suka ƙyale ta ba.
Yawwa, sai kuma abin sai ya zama wulakanci. Kin yi auren amma ba za ki samu kwanciyar hankali ba. Gashi kin bata ma iyayenki, gashi ke kin aure shi. Yanzu abin da ake samu yawanci ƙalubale shine, ba dan ni mace ba ne zan ce zan yaba mata ba. Gaskiya mace in ta ce kai ne kai ne. Gaskiya in ta ce kai ne kai ne, za ta iya daina kula kowa. Kai ne din. Amma shi namiji zai iya cewa ke ce din, amma ba zai hana wata ta zuciya ta gaban shi idan shi bai hau kai ba. Ka gane? So yanzu kalubalen da ake samu, sannan kuma yawanci rashin amana.
Na'am.
Gaskiya yanzu rashin ba amana a soyayya. Kaman wani program ɗinku da na ji da kuka yi akan saurayi ya kawar budurwar shi ce yana so. To ka gani wannan bai kamata ba gaskiya. A ce saurayi ya za ka san ƙawata ce, kana so na ina son ka, bayan ta san sirri na na komai akan soyayyanka, ka dawo ka ce kana son ta. Ka san akwai mata wanda ba su da hankali, su burin su kawai su ji an ce ana so sai a saftin, ba su san
ko da saurayin ƙawayensu ne.
Yawa, ko da saurayin ƙawayensu ne, saboda yawancin su ba su san gaban su da bayan su ba. Ka gane? To yanzu gaskiya yawanci abin nan yana faruwa da yawa.
Yayi yawa.
Gaskiya. Ko kuma ka ga ƙawa ta dawo ta ce tana son saurayin ƙawarta. Abin nan yanzu yana yawa, abin ya fara yawa. Ni wata rana ma na zauna ina tunani, abin han mamaki yake bani. To ta yaya kin san ina soyayya da saurayi, ina ce miki ina son shi, ina yawan tunanin shi, zan iya auren shi, Sannan kuma ki dawo ki ce kina son shi. Ya zan kalle ki ko shi in kalle shi? Kuma yanzu abin da ke faruwa, kamar yanzu yadda na ce maka, shi saurayi zai dawo ce yana son kawar budurwar shi, ta accepting. To ita ma haka yana faruwa, ƙawarta ce tana son saurayin ƙawarta, kuma shi ma ya yadda.
Wanda kuma a da ba a san mace ma da nuna alamar tana son namiji ba.
Alhamdulillah, amma a yanzu abin ya ɓaci.
Wato kuna ta fuskanta wannan ƙalubalen?
Gaskiya ana fuskantar shi sosai kam.
Kwacen samari.
Eh to gaskiya ne.
Ko kuma samarin su muku kwacen 'yan mata.
Ana yi sosai.
To fa. Wani lokaci muna batu akan tsabtace soyayyar, kamar da ka ɗauko wannan batu. Soyayyar cin amana, ya za a tsabtace shi? Soyayyar kula-kulan samari, ya za a tsabtace su? Idan na tambaye ki, wacce shawara za ki bar akan wannan?
Eh to gaskiya tsaftan soyayya ita ce idan ta ce kai ne, kai ne ɗin dai kawai.
Kamar yadda ke faɗa a baya.
Eh, idan kai ma ka ce kai ne, ita ce ɗin kawai.
Ka ce ita ce.
Sannan a dinga ba ma juna kulawa, saboda kulawa a soyayya yana da kyau gaskiya. Saboda akwai mutanen da zaka gani kamar ni ce yanzu. A misali na zo na fara soyayya da kai, ka ce kana so na, na yadda da kai, mun fara soyayya, sai in ka ga dama kake kira na, ko kuma in ka ga dama zaka zo gidanmu. Ba lalle ba ne soyayyan ka ta rayu a zuciya na. Amma idan zan dinga ganin ka yau, ko da bana son ka, zan ji son ka ya fara shiga a hankali. Ko kuma yau kana kira na, ko da ba za ka zo ba, za ka kira ni a waya, ka kira ni, na kira ni in ji muryanki. To daraja da mutunci yana shiga.
Kulawa akai-akai.
Yauwa, kuma sannan soyayya mai ƙarfi da shakuwa za ta shiga gaskiya.
Idan an ba da kulawa.
Yauwa, an ba da kulawa. Gaskiya kulawa a soyayya tana da matuƙar amfani. Kulawa a soyayya, ni dai gaskiya in dai ina soyayya ina ba da kulawa.
Idan aka ce ki yi wa wannan shiri kallo na hikima na fahimta, wani mataki za ki iya kai wannan shirin?
Eh to gaskiya zan kai ta babban mataki, saboda ina daraja abin da ake kiran soyayya a cikinta.
Akan yi irin waɗannan shirye-shiryen daga inda kika fito can Kaduna?
Eh to gaskiya suna tabawa, amma ba su kai wannan ba.
Wannan da ya shiga ranki sosai kenan.
Gaskiya wannan ya shiga raina gaskiya sosai.
To wane kira za ki yi wa masoya wannan shiri da suke jihar Kano da ma kewaye gabaki ɗaya?
Eh to na san yawanci wanda suke fuskantar shirin nan, ko kuma in ce suna suke jin shirin nan, na san suna karuwa da abubuwa da yawa akan soyayya, saboda zaka ga akwai wanda shi bai san me soyayya ba. Ka san wasu shi soyayyan a jinin su yake, wasu kuma sai sun karanta, wasu kuma sai sun ji suke iyawa. So na san mutane da yawa wanda suke jin shirin nan, wanda yake jinin su na san suna karuwa da shi, wa'inda suka karanta na san sun karu da shi, wa'inda kuma ake koya musu su ma sun karu da shi sosai.
Na'am, ke ma kin ɗauki wannan shiri tamkar makaranta kenan.
Gaskiya ne.
To madalla masu sauraro, muna godiya a gare ku, kuma a madadin ku ina godiya ga Husna Adam Annuri, da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.